Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar, Peter Obi, Malam Nasiru El Rufa'i sun amince da haɗakar adawa domin tunkarar zaɓen 2027 tare da koma jam'iyyar ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi na jam'iyyar Labour Party da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i na jam'iyyar SDP sun amince da kulla haɗaka domin kifar da APC a 2027. Domin cimma kudirinsu, Atiku, Obi, El Rufa'i sun amince su koma ADC, wadda za ta zama jam'iyyar dukan 'yan adawa da ke cikin haɗakar. Wani rahoto daga Rice News ya bayyana cewa waɗannan manyan 'yan siyasa uku sun yanke shawarar ne bayan wata ganawa a Abuja. Rahotanni ya nuna cewa ganawar Atiku, Obi, El Rufa'i ta kasance ta koli, kuma an gudanar da irinta a ranar Talata, wadda ya fito da kawance da aka daɗe ana hasashe a hukumance. Wata majiya mai tushe ta tabbatar da sakamakon taron, ta ce sun amince da African Democratic Congress a matsayin jam'iyyar kawance dukkaninsu Atiku, Peter Obi, El Rufa'i, inda za su aiki tare. Sun kammala shawarar ne daga daren jiya zuwa safiyar yau. Kamar yadda aka sani, 'yan siyasa sukan gana da daddare yayin da jama'a ke bacci. Majiyar ta kara da cewa taron ya hada da sauran shugabannin masu ruwa da tsaki, inda suka kafa kwamitoci domin samar da cikakken tsarin kawance da kuma shirye-shiryen kaddamar da shi a bainar jama'a. Dukkanin shugabannin masu ruwa da tsaki sun halarci taron. An kafa kwamitocin domin kammala shirye-shiryen kaddamar da kawancen. A kiya kawancen ya riga ya samu tushe mai ƙarfi, a cewar majiyar. Ko da yake ba a bayyana ranar kaddamar da jam'iyyar da shi kanshi kawancen tukunna ba, amma majiyar ta nuna cewa hakan zai faru nan ba da jimawa ba. Kafofin sada zumunta sun cika da maganganu kan waɗannan haɗaka, yayin da wasu ke mamakin abin da ya sa ba a yi amfani da jam'iyyar PDP ko SDP ba. A wani hannu kuma ku ji an gano Hamdiya Sidi Sharif, matashiya mai fafutukar kare hakkin jama'a kuma babban mai sukar gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu, bayan awanni da ɓacewarta. Abba Hikima, lauyan matashiyar, ya ce an gano Hamdiya a cikin mawuyacin hali, inda yanzu take kwance a babban asibitin gwamnati na Bakura da ke jihar Zamfara. A sanarwar da Abba Hikima ya fitar a shafinsa na Facebook a ranar Laraba 15 ga watan Mayun 2025, ya ce an shaida mana cewa Hamdiya na babban asibitin gwamnati na Bakura a jihar Zamfara, tana cikin mawuyacin hali amma tana tare da jami'an tsaro. Hikima ya kuma tabbatar da cewa an sace Hamdiya ne a jihar Sokoto kafin daga bisani kuma aka gano ta a asibiti a jihar Zamfara. Rahotanni sun nuna cewa ta ɓace ne tun ranar Talata bayan ta gaza dawowa gida. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.